Ce assalamu alaikum malam, ina fama da wata matsala kusan shekaru 4 kenan. Matsala ita ce wani lokaci ina yawan mummunan zato da tunani akan Allah subhanahu wa ta'ala. Wani lokaci har kuka nake yi, kuma ina kiyaye salloli da haƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Don Allah ina neman mafita. To wannan kamar an taɓa ansa wannan tambaya ɗin, amma tun da watakila wani kuma sake rubutawa shi ma mai irin wannan matsala ɗin. Zahiri watakila mummunan zaton da yake yi shine abin da ya taɓa faruwa da sahabbai, cewa idan Allah shi ne halicci duniya, to shi kuma ya halicce shi? Ina fatan fahimta. To wannan da yawa mutum da wahala kasa mutumin da haka bai taɓa ɗarsuwa a zuciyar shi ba. Haka ne, kun fahimci abin ko? Haka ya taɓa faruwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sahabbai suka kai mai kuka kan ga wani abu da ke faɗuwa zukatanmu wanda mutum yana jin girman ya furta shi game da Allah Maɗaukakin sarki, na tambayar waye halicci Allah shi ma. Kun fahimta ko? To shine annabi ya ce ai wannan abin da kuke ji a zuciya, zalika ya ce mene? Sarihul iman. Wannan shine asalin zahirin imani. Me kenan? Shaiɗan ne ke so ya tura maka shubha ka kafirce Allah, sai zama imaninka da Allah na tunkuɗe magana, kana ganin munin magana. Allah sa kun fahimta wannan. Don ban da imani din sai mutum ya magana sai ya lalace gaba ɗaya. Domin irin wannan amsar tasalsul za ta haifar da babu nihaya a kan shi. Ƙarshe za ka yi ga cewa to ma ba Allah kenan, ko ku samu ruɗani. Shi ne domin ka ce waye halicci Allah, in aka ce wa ne shi kuma, shi mai za ka ce kuma shi kuma ya halicce shi. Aka ce wa ne shi kuma ne wa halicce shi. Sai a shi ne suke ce matsalar tasalsul zai zama babu abin nan kenan. Shi sa sai manzo Allah ba da maganin matsalas. Gashi da ka ji tunanin ya faɗo maka, annabi ce ka yanke tunanin a zuciyarka, ka ɗauki wani tunanin daban. Na biyu, annabi ya ce ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. To ya ce wannan abin sai ka daina wannan tunanin, Allah zai tafiyar maka da shi. Wannan kuma tunanin da kai ba bai mai da kai kafiri ba, ko kuma ya mai da kai wani abu daban. Ina fatan fahimta. Ya ishe ka dai kamar da Allah yake faɗa cewa duk abin da muke kallo ayoyin Allah ne, cewa akwai Allah ɗin. Daga cikin mutane suka kafirce Allah a wannan zamanin wanda suka fice, akwai Elon Musk. Elon Musk, wannan bature mai Tesla, ɗan ƙasar America ne ko? Asalin shi amma ɗan South Africa ne ko? Elon Musk ya da aƙida shi babu Allah ne, shi bai da akwai wani Allah ba. Amma da ilimi, karatu karatu, ilimi ilimi ilimi, kwana aka yi firar da shi, an za ga an yi firar da shi kwanan nan a wani economic forum da aka yi a ƙasar ko ce Canada ne ko ina ne. Sai ce ya yadda aka ce me ya fi girmamawa a rayuwar shi yanzu, sai ya ce alkhaliq, shine Allah mahalicci, shine abin da ya fi respecting a duniya gaba ɗaya yanzu. To ka ga zo wajen sai to kai musulmi ce, shi dai bai ce shi musulmi ko abin nan, amma dai abin da ya fi respecting a duniya yanzu shine Allah maɗaukakin sarki. Saboda ai ya bincika ne, ya shiga nan, ya shiga, ya fita, ya fita, kullum ƙara nuna mai duniya take akwai fa wanda yi ta, akwai mai ita. To wannan mai itan shine Allah maɗaukakin sarki, wanda yi ta ɗin nan shine Allah maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta wannan abun. To wannan level ya ishe ka haka ƙare rayuwarka.
Da kuma attribute, siffofi da yake da su na rahama, tausayi, izza, buwaya da sauransu, shi da asma wa sifat. Da haka ya kai dan da duk wanda zai ji wannan magana, maganin wannan matsalar shine faɗin wannan zikiri da Annabi faɗa a duk sanda wannan tunani ya faɗo maka. Sannan ya ce waliyantahi, mutum ya daina tunanin. Sai ka ɗauko wani tunani, ai dukkan muna yin haka. Idan ka fara wani tunanin zai halakar da kai ko za ka shiga wata wahala ko damuwa, sai ka ɗauka wani ma sai ya ɗauko game ya fara, ko kuma ya ɗauko ya ta sabga ɗin. Ana yin haka ko ba ka ba? To Annabi sai ce ka bar wannan tunani ɗin. To wani ƙari ne kuma da wannan fahimta ta ce yana ga cin abin da ke haifar da mutane irin wannan ƙarancin majalisatul ulama, zama inda ake tattauna ilimi, ake tattauna Allah ya ce, Annabi ya ce, kana jin sunan Allah, ana connecting ɗinka da Allah Maɗaukakin Sarki every time. Yana daga cin abin da ke taimaka shi ɗin samu to kullum kan mutum ya ta wasa da shi. Ban ga wani abu da ke ba shi ɗan nasara akan mutane ba irin mene? Irin jahilta Allah, ma'ana jahilta addinin Allah Maɗaukakin Sarki. Ban ga wani abu da ke wahal da Iblis a rayuwa ba irin ilimin Allah, ilimin addini tare da ikhlasi. To ba abin da ke wahal da Iblis na, domin duk tukwan zai bullo kana kallon shi. In ya bullo ta nan kana kallon shi, ya bullo ta nan kana kallon, zaka ji an karanta hadisi jiya. In ya zo ya karanta maka kai rowa, to jiya kuma an ce kai sadaka, ga falalar sadaka. In ya zo ka saba iyanka, jiya ma an gamta maka iyaye suna da haƙoƙi a kanka. Din da ya bullo za ka cewa kana cin karo da Allah ce, Annabi ya ce, sai zama bai da influence akan mutum. Shi sa Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan, bayina waɗanda suka yarda su bauta mun ka'in da nayin da ikhlasi da tauhidi, Allah ce Iblis ba da nasara akan irin wannan bayi. Allah ka samu a cikin su. Da haka ya kai dan uwa, ka daina, ka ji abin da ka yi, ka kanta wani zikiri ka daina. Kuma wani tunanin zo maka, alama kana da imani ne ma wannan, kamar yadda zuwa cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ko kanta wannan bayanan cikin littafin Ibn Kathir da Ibn Jarir Tabari, daidai inda Allah ke cewa wa iz qala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuhil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin latma'inna qalbi. Malla ya zazga bayanai a wajen insha Allah ta'ala.